Kora da hali ya fi kora da kara. Wannan shine abin da wataƙila sojojin Faransa ke shaidawa a halin yanzu a Nijar, bayan da sojojin da suka yi juyin mulki suka toshe musu hanyoyin samun abinci da ruwa da kuma wutar lantarki, kamar yadda jaridar Daily Trust da ake wallafa a Najeriya ta ruwaito. Rahotanni sun ce gwamnatin mulkin sojin ta ɗauki wannan mataki a ofishin jakadancin Faransa da ke Yamai, babban birnin ƙasar, da sauran ƙananan ofisoshin Faransar a Nijar baki ɗaya. Daily Trust ta ruwaito Hasumi Burema, wani jigo a gwamnatin mulkin sojin ta Nijar, a cikin wata sanarwa yana cewa duk ɗan Nijar da aka samu da kai wa sojojin Faransa ruwa ko wani kayan buƙata, za a ɗauke shi tamkar maƙiyin ƙasa. Sai dai da alama magoya bayan shugaba Bazoum da aka hamɓarar da gwamnatinsa ba su ji daɗin wannan mataki ba. Abubakar Ɗan Zirmani, ɗaya daga cikin makusantan shugaba Bazoum, na mai cewa.
Abun don saboda sojan Faransa da suke Nijar da kuma ofishin jikadanci na Faransa da yake Nijar, suna Nijar ne ƙarƙashin waɗansu yarjejeniyoyi na ƙasa da ƙasa, wa'annan da irin wa'annan abubuwan ba za a iya a yi musu su ba a zamna lafiya. Yin haka nan zai jawo kamar faɗa ne na Nijar da Faransa. Su kuma waɗanda ke goyon bayan sojoji suna tunzura su sojojin, suna kwatanta kamar Faransa maƙiyan mu ce, alhali ba haka abin yake ba. Faransa ba ta zo Nijar don ta yaƙi Nijar ko don ta yi faɗa da Nijar ko ta ɓata ma Nijar wani abu. Ta zo don ta taimaka ma Nijar, don ta yi faɗa da 'yan ta'adda, don ta yi kokowa da fatara, don ta yi kokowa da rashin lahiya, don ta taimaka ma Nijar, manomanta da makiyayan Nijar su bunƙasa, ƙasanmu arzikinta ya bunƙasa, tattalin arziki ya samu a ƙasashenmu. Abin da Faransa take yi a ƙasar Nijar ke.
Gwamnatin shugaba Bazoum da sojojin Nijar suka kifar dai ta kulla alaƙa da yarjejeniyoyi daban-daban da manyan ƙasashen duniya, lamarin da ya baiwa Faransa damar jibge sojoji wajen 1,500 a Nijar domin taimakawa Nijar da ma sauran ƙasashen Sahel magance hare-haren 'yan ta'adda. Masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na kallon matakin da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta ɗauka na katsa muhimman ababen more rayuwa ga ofishin jakadancin a matsayin wani yunkuri na tunzura jama'a, wanda ke ƙara dagula alaƙar diflomasiya da ta yi tsami tsakanin ƙasashen biyu.
Wato matakin da su hukumomin soja wanda suka karɓi mulki daga hannun Bazoum Muhammad na nuna rashin ƙaunar amincewa da ganin sojojin Faransa sun kasance a Nijar, abu ne da dole ne hakan ta faru, duba da irin yadda hukumomin Faransa suka nuna kyamar wato karɓar gwamnatin da sojojin suka yi. To amma abin duba a nan shine, ai Faransa tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka so yadda abin da ya faru akan shi shugaba Bazoum, duba da ganin cewa ya fito da wani tsari wanda yake nuna babu zama na arziki ko ƙauna ko amincewa ko biyayya tsakanin gwamnatinsu da gwamnatin Faransa. Kuma wannan abu ne wanda ya samo asali tun a tsarinsu na mulkin mallaka wanda suke yi wa ƙasashe da yawa na duniya wanda suka mallake su. Galibi da masu ai ba da 'yancinsu kamar yadda ake kashe maciji ne, ba sare kansu ba. Ba sa tsame hannu akan abubuwa kamar guda uku ga duk ƙasar da suke wa mulkin mallaka. Na farko shine tattalin arzikin ƙasa, na biyu alƙibla irin ta mulki, na uku hatta zamantakewa. To idan aka riga aka duba, za a ga sojojin nan tunda sun yadda gwamnatin Faransa da mahukuntan fadar Elysee ba sa ƙaunar wannan sojoji, musamman ta inda suka yanke dukkan wani taimako da suke ba wa Nijar. Amma fa duk da haka wannan ba zai sa si fatan Bazoum ya dawo kan karagar mulki ba, duba da irin da ya zara hannu ya naɗa hannu da zumma cewa zai yaƙi Faransa da
Sai dai kuma wasu 'yan ƙasar ta Nijar sun shaida wa DW Hausa cewa babu kuskure a matakin da sojin na Nijar suka ɗauka.
To a gaskiya ana abin da za mu ci a matsayina na 'yan Nijar, hukuncin da sojoji suka yanke ma mazamna garin nan 'yan ƙasar Faransa, hukuncin nan ya yi daidai. Inda za a ce duk wani cikakke an yanke musu hukunci da zumar su tattara su bar garin nan, to sai suke nuna taurin kai, to mi zai hana su yi zuciya su ta su tahi akan an yanke musu hukunci? Ina goyon bayan wannan matakin 100%.
Yau mu muna goyon ba 100% mana, mu daidai suka mana wannan. Eh, mun kamo shi ma, in ana so a ba mu dama mu za mu kama shi mu ci buru uba shi ma mu ana mun nuna mai jikokin Amadu Kuran da gane mu ka a zo kasan mu a rena mana wayo mana. Kamata a je din da suke wannan kawai a nemo su wannan kawai a kare da su. Wannan ai dole ne an samu mataki ma na kirki wannan. Wannan shine daidai ma kenan, babu ci babu sha babu wuta, ko uwar mi kake ka bar garin mutane kenan an kare ku.
Gaskiya wannan mataki da aka ɗauka yayi daidai. Kenan menene dalilin da yasa na ce yayi daidai? Mun ce musu koko in ce shugabannin wanda suke mulki na yanzu sun ba su wa'adin cewar su tattara su bar ƙasar.
Kenan menene su kuma sun ce ba za su ta yi ba daga ƙasarsu. Kenan wannan neman fitina ce. Menene neman fitina? Sun ga ana ta marshi a gari, 'yan gari duk sun nuna ba su son su su bar musu ƙasa, kuma su sun ce bisin ta ba. Kenan a taɓa su ne, kenan sanadi kenan sun samu autorization da za su kawo hari kai tsaye ba tare da wani kwanance-kwanance ba. Kenan sai ta ce Faransa an taɓa mata ikunanta da ke cikin ƙasar, shine abin da za ta fake da shi a idon duniya.
Wannan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da shugaban Faransa Emmanuel Macron a wannan Litinin din ya sanar da cewa jakadan Faransa a Nijar Sylvain Itte zai ci gaba da zama a ƙasar duk da cikar wa'adin kwana 2 da sojojin Nijar suka bashi a yayin wata ganawa ta intanet da yi da jakadan Faransa da ke sassan duniya. DW Hausa, Ummu Salma Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.